ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، ina matukar farin ciki tarar da 'yan uwana na wannan masallaci a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan wuri mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mu gaba ɗaya musulmai, kuma muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya kashe mu musulmai. Allah ya sa gaba ɗaya mu gama lami lafiya da duniya. To, na farko dai gashi an bani topic, kuma topic da aka bani sai zai kama ni. An ce mu zan zo in gabatar da lecture tsakanin magariba da isha'i. Ni kuma daga garin Kafi na taso. Da zan taso muna gama la'asar na ce ma tawaga na su bi ni za mu je Abuja nan wajen masallaci na Kado Estate. Muka taso muna wuce masaka sai an ka ce wai an accident can gaba akwai matsala. To, muna cikin tafiya sai ma muka zo muka shiga cikin go-slow ɗin. Go-slow ɗin ya yi muni sosai. Sai na fara tunani ce gashi an gayyace ni in zo in gabatar da lecture, kuma abin da ake so yi magana kan shi gashi ya zo ya kama ni. Ka gani da a ce tun da wuri-wuri na bari tun a zahar da ana gama magarba za mu fara. To, kun gan jama'a, ko wutan jahannama da haka wani zai shiga wutan jahannama. Da haka wani daga cikinmu zai shiga wutan jahannama, amma babu kowa nan zai shiga wuta. Misali kawai nake bayarwa. Ka gani da a ce na yi tanadi mai kyau tun daga farko, tun azahar, bayan azahar, na san mai yiwuwa duk yadda an ka yi zan ainihin beating wannan hold up ɗin. Amma gashi ban samu na yi beating a ƙarshe ma saboda yadda na canza gaba ɗaya ban san yadda zan yi. Na bar musu mota, na hau mashin da ni da ɗaya daga cikin mu ce to kai mu je mu hau mashin mu je mu abin nan. Haka mai mashin ya kai mu har can ƙarshen Nyanya. To daga nan ne muka samu mota, muka yi catarin mota, Allah ya kawo mu yanzu a nan. Inda mun bi ta abin nan, dan ina gani har yanzu ban san ko sun iso ba. To kun gani wannan shine babban darasi na karatun da muke so mu yi yau. Shine babban darasi. Iri wannan abubuwan da shi wani zai shiga wuta, kuma da shi wani zai shiga aljanna. So idan ana so a yi magana akan yadda za a gudanar da lokaci daga ainihin mahanga na Alkur'ani da Sunna, to lallai mun san musulmi, babu musulmin da zai ce musulunci ya ce da ba zai ce Allah ya ce, annabi ya ce. Saboda da sunan Allah ake farawa, sannan kuma annabi shine haske mai haskaka mana hanyar da za mu kai ga cin nasara. To ka gani tun da an jingina abin zuwa ga mahanga na musulunci, alhamdulillah. To na farko dai lokaci nan da muke gani wani abu ne wanda Ubangiji Allah ya bashi matukar muhimmanci a cikin addinin musulunci. Qur'ani gaba ɗaya akwai rantse-rantsen da Allah ya yi wurare da dama, kuma da lokaci yake rantsuwa. Menene a ce Ubangiji Allah da kansa na rantsuwa da abu? Amma ko da yake ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. An gane ko? Amma yawan rantse-rantsen da Ubangiji Allah ya yi ta yi da lokaci, kuma lokacin ba wai ya tsaya ga lokaci ɗaya, yana tanwi, yana diversifying.
Wata rana sai ka ji an ce wallaili idza yaghsha, wata rana ce wadduha, wata rana ce wal fajr, wata rana a ce wan nahari. Duk gaba ɗaya suna cike da Alkur'ani, duk cikin lokuta ne. Amma na farko sai fara da wal asr. Asr ɗin, in ka ga ka fassara shi lokacin la'asar, ko ka fassara shi da zamani gaba ɗaya. Kayan Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah na rantsuwa da zamani. Menene abin da yake so ya yi rantsuwa? Saboda mutum na rantsuwa don ka tabbatar da wani abu a cikin zukata masu sauraronka. Allah na rantsuwa da zamani gaba ɗaya, sai ce lallai innal insana lafi khusr, lallai mutum na cikin hasara, ɗan adam na cikin hasara. Wato lokacin da anka baka, dukkan da kai utilizing ɗin shi, in baka utilizing ɗin shi da kyau ba, kana cikin hasara. Sai ba mu misali waɗanda ba su cikin hasara. Ya ce illal ladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Abin da zai fishe ka daga hasara shine yin imani da Allah da biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai zai fishe ka daga hasara. In ba haka ba, wallahi duk abin da kai a duniyan nan kana cikin hasara. Ya ce illal ladhina amanu, banda waɗanda sun kai imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na gari. Ya ce wa tawasau bil haqq, kani yin wasici tsakanin juna da gaskiya, kamar yadda muke yanzu mu ta faɗa ma junanmu gaskiya. Malami ya faɗa ma almajiri, almajiri ya faɗa ma malami, babba ya faɗa ma ƙarami, ƙarami ya faɗa ma babba. Duk wanda aka ce mushi Allah ya ce, Annabi ya ce, yana fushi, yana cikin damuwa na rayuwa. Don ko Annabi da kansa, Allah cikin Alƙur'ani ya ce da shi: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah", ya kai Annabi, ka ji tsoron Allah. To ka gani, ko Annabi ma da kansa ba bar shi ba, ballantana ma kai. To ka gani, in muna wasici a tsakanin junanmu da gaskiya, gaskiya shine abi abin da Allah da manzon suka faɗi. Wata wasau bi sabr, in za a yi wasici kuma sai a haɗa kuma da haƙuri, saboda haƙuri shine komi. To saboda haka karatunmu da za mu yi yau, insha Allahu, akan ainihi wato yadda za mu ainihin sarrafa lokacinmu saboda mu ribanta a ƙarshen rayuwarmu, ribanta da lahira. Wannan shine kawai. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljannu ba, kuma ban halicci mutane ba, mutum ba, face don me? A yi mishi bauta. To kenan dalili na zaman mu a rayuwar duniyan nan shine bautan Allah. Kuma duk wanda ya fahimce shi a saɓani haka, wannan na cikin hasara, kamar yadda Alkur'ani ya ce. Jama'an gane ko? To saboda haka idan ana magana yadda za mu yi utilizing lokaci ko za mu yi managing lokaci, daga ciki abin da na rubuta a nan sai ina cewa fa inna mutaba'atal mar'i lima yufiduhu fi dinihi aw dunyahu laysa min ida'atil waqt. Mutum ya kama following up, shine mutaba'a, kana following up abin da zai amfane ka dan addininka ko abin da zai amfane ka dan duniyanka, laisa min ida'atil, wannan baya cikin tozarta lokaci. Kenan duk abin da za ka yi a duniyan nan da kake ciki ne wanda zai amfane ka a ɓangare na mai addininka ko ɓangare na rayuwanka, to dukkan su gaba ɗaya suna nuna cewa kai baka ciki masu tozarta lokaci. Wa innamal mazmum, abin da ake zargi wanda yake shine ida'atul waqt, wato tozarta lokaci, Huwa ida'atul waqt fi ma laysa fihi fa'idatun diniyatun aw dunyawiyatun. Shi da ka ga mutum yana ɓarnar da lokacinsa a cikin abin da babu fa'ida na addini a ciki. Duk abin da za ka yi wanda babu fa'ida na addini a ciki, kuma babu fa'ida na duniyanka a ciki, in ka gama bai da wani fa'idan da za ka ƙaru da shi. To wannan shine abin da ake kira ida'atul waqt, wato tozarta lokaci. Kuma wannan ana zargi wannan. Kuma ba tsaya wurin nan ba, aka ce wa in kana hadha tadyi'u fi fi'li muharram, idan wannan tozarta lokacin da mutum ke yi sai ya kasance a cikin aikata abin da Ubangiji Allah ya haramta, aw yu'addi ila muharram, ko kuma abun zai iya kai ga mutum ya aikata abin da aka haramta, ka tarkil wajibat, kamar bari abin da yake wajibai. Idan mutum ya bar abin da yake wajibi, kan ya aikata haramu. In ka tozarta lokaci, lokacin da kake ainihin tozarta wannan lokacin, sai ka bar wajibi. Kamar menene? Ba an tabbatar mana cikin Alƙur'ani cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ko ba haka ba? Sallah na da lokaci. To sai an ka zo za a yi sallah, sai an ka ce Real Madrid za su yi ƙwallo, alal misali, ko a ce ya sunayensu ma, ko a ce ina sunayen club club ɗin nan, Man U za su yi ƙwallo, ko Chelsea za su yi ƙwallo. Ga ladami ya gama kiran sallah, kai kuma sai ka ce, "Kai, sallan nan da sai na gama kallon ƙwallo." Ka gani, wannan tadyi'ul waqt fi ma hurrim. Saboda jam'i farilla ne, wajibi ne. Musulmin ka ji an kira sallah, ka bar gidanka ka je masallaci ka yi sallah, saboda wannan shine abin da Musulunci ya ainihin sharanta mana. Sai ka tashi ka ci daga baya za ka ramka. Ramkawa ɗin nan da babu tabbaci, saboda me yiwa lokacin da za ka ramka sallar nan ma lokacin da malamai ke jayayya, tunda akwai jayayya, in lokacin da aka iyakance aka ce lokaci sallar kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne, sai ka zo ka ce daga baya za ka yi, alal misali a ce na la'asar, sai baka yi ba sai magariba ya shiga, kari lokacin la'asar ya riga ya fita gaba ɗaya, ya fita gaba ɗaya. Me yasa? Saboda ka je za ka yi ƙwallo, ko kana nan kana wani kasuwanci wanda bai da alaƙa da sallah wannan lokacin. Ka gani, wannan akwai damuwa, akwai damuwa. Saboda a nan daga cikin malamai akwai masu cewa sallan nan ba za ka yi shi ba fa, dan sun kawo dalilinsu, sun ce an ce wato ba a ramka sallah sai in mantuwa ko kuma me, ko bacci. Naka ba mantuwa ba ne, naka ba bacci ba ne, naka saboda son ƙwallo da kuma son duniya. Ka gani, akwai damuwa. To ka gani iri wannan in abun ya ce wa in kana hadha tadyi', idan tozarta wannan da mutum ya yi na lokaci ya kasance fi fi'ilin muharram, wajen aikata abin da Allah ya haramta, aw yu'addi ila muharram, ko kuma tozarta lokacin da kai zai iya kai ga abin da aka haramta, ka tarkil wajibat, kamar bari abubuwa da aka ce wajibai ne sai mun yi su, sai baka yi ba sai ka bari. Ya ce fa huwa muharram, wannan ma haramu ne za a ce mishi. Ya ce wa ala kulli hal, ala kulli hal, fa yanbaghi lil muslim, ya kamata ga musulmi, an yahrisa ala istighlali awqatihi, yayi kwaɗayi yin amfani da lokutan shi, fi ma yanfa'uhu, ga abin da zai amfane shi. A matsayinka na musulmi, dole sai ka yi amfani da lokutanka ga abubuwan da za su amfane ka. Wa an yuqaddima al-aham, sannan ko da yaushe a matsayinka na musulmi ka fara gabatar da wanda ya fi muhimmanci, wal anfa, da kuma wanda ya fi mai amfani. Al-aham wal anfa, da haka za ka zama wani abu a duniya. Qaddimul aham wal anfa, ka gabatar da wanda ya fi muhimmanci da kuma wanda ya fi amfani, da shi za ka zama wani abu a duniya. Da yawa yau ba su zama komai a duniya ba saboda tadyi'il waqt, saboda tozarta lokaci.
In ka kalla, akwai classmate naka wanda kuka faro tun daga tushe, mai yiwu ma sun fi ka ƙoƙari, suna da ƙoƙari, amma tozarta lokacin da an ka yi, wasu ba su wuce firamare ba daga nan wurin, wani bai wuce secondary ba daga nan, wani ya tsaya ga certificate ko diploma, wani kuma ga digiri, wani ga masters. Me ke jawo wannan abun? Misplacement of priorities. Wato shine tadyi al-awlawiyat, isa'atu tartib al-awlawiyat. Wato duk wanda yake isa'atu tartib al-awlawiyat zai samu matsala, kuma wannan ma na iya taba addini ma, ko addininka. Isa'atu misplacement of priority, isa'atu tartib al-awlawiyat zai iya sa har addini ma ya shafe shi. Saboda haka mu zama very careful, za mu zama very careful, kuma za mu ji abin da malamai za su giya mana a nan. Sai ya ce ala ma duna zalik, wato ka gabatar da al'ahammu wal anfa, su za ka fara gabatar, wanda ya fi muhimmanci da wanda ya fi amfani, ala ma duna zalika, waɗanda ba su kai su ba. In kana haka a rayuwanka, ba za ka samu damuwa ba, kuma ci gabanka ba ƙaramin ci gaba ba. Iliminka ma, in kana fanni na neman ilimi amma baka mura'at na wayannan al'ahammu wal anfa, kana da matsala. Jama'a, an gane ko? Saboda ilimi dole sai ka dage, sai ka ci gaba da yi, mudawama wal muwazaba, perseverance. Kullum zaka ci gaba, sannan zaka zama malami. Amma ka zo kana ɓata lokaci, kana wancan, in ka fara ka ajiye, ka ɗauko wancan ka ajiye, ka zama jack of all trades and master of none. Masu barnar da lokaci suka iya wannan. Komai za a yi magana sai ya sa baki. In aka ce ka zo ka yi magana, sai ya gudu. Da ce ya natsu, ya nuna yanda ainihin aulawiyat ɗin suke, ya fara da wannan, ya gama, ya ɗauko wannan, sai gani komai nashi zai tafi daidai. Wani za a gan shi kamar malami, amma lokacin za a tattauna wato matsaloli na ilimi na gaskiya, sai ya gudu, saboda wannan lokacin ne wato kwakwalwarsa zai mutu, saboda sannan ƙwaƙwalwa ke zafi na bayani, saboda daɗewan da kai kana yi da wahalar da kake yi, don ka kiyaye lokaci, ka kula da lokaci ne har ka kai ga haka nan. Jama'a, an gane ko? Na'am. Sai ya ce fa innal umra qasir, rayuwa gajere ne, rayuwar ɗan adam bai da yawa. Ko 100 kai ba haka mai abin da ya ce, walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Duk shekarun da kai a duniya duk shirme ne, duk yanda ka daɗe a duniya duk shirme ne. Amma addu'ar mu kullum shine, ko da mara yawa mun kai, Allah ya sa mu yi masu albarka, Allah ya sa mu kasance masu amfani da lokutan mu ga hanyar da ya fi dacewa. Jama'an gane ko? Na'am. Ya ce wal aqil man istathmara awqatahu, mai hankali, mutumin mai hankali shine man istathmara awqatahu, shi da wanda yake mai yana investing lokutansa fi ma ya'udu alaihi bi a'zamil awaid, ga abubuwan da za su dawo mushi da fa'idodi da kuma amfanuka masu yawa, masu girma sosai. Lokacinka ka yi amfani da shi, investing ɗin shi, ta yadda daga baya kai ma da kanka za ka ce alhamdulillah. Larabawa suna cewa wai inna fi sabaha ko yuhmadu thara, da safe ne ake godiyar tafiyan daren da an kai. Wani mutane na bacci, ka gan shi yana ta wahala, ya ki bacci, yana ta tafiya, sai gari ya waye, fi sabah yuhmadu sara, sai ka waye gaba ɗaya ka gan ashe ka yi nisa sosai. Wannan lokaci abokananka na gida suna bacci, a wani lokaci za su faro daga farko, kai kuma ka riga ka kai inda za ka. Jama'an gane ko? Na'am. Sai ya ce wato fi ma ya'udu alaihi bi a'zam al-awa'id fil ula wal akhirah, Abin da zai dawo maka da fa'idodi waɗanda suka fi girma ga rayuwanka na nan duniya da kuma rayuwar lahira. Abin da nake so mu gane, wannan abin da Bature ke ce adverb of place and adverb of time, da su ake shiga aljanna fa. Duk abin da mutum ya a duniya da adverb of place, zarful makan ko zarful zaman. Ba ga yadda muka faro da yadda Allah ke ta rantsuwa, ya ce wa duha, ya ce wa laili, saboda lokutan na ake abubuwa na zuwa aljanna. Malamai sun ce a duniya mazra'atul akhirah, duniyan nan nan ne gonan lahira yake. Abin da ka shuka a nan, da shi za a baka a can. A duniya mazra'atul akhirah, sai ka gama shuka abubuwa a nan, a can za ka je ka abin da ka girbe abin. Ka ce kana nema aljanna, kana nema aljanna, kuma kullum kana tare da 'yan bandit, kana cin kuɗin bandit. Kana nema aljanna, kai kidnapping kake yi. Kana nema aljanna, cin kuɗin talakawa na gwamnati da shi kake rayuwa, kuma ka ce aljanna za ka je. Me ka shuka a duniya? Ka shuka na zama muflis a can lahira. Wallahi zama muflis a lahira shi ka shuka, baka shuka abin da ake zuwa lahira da shi ba. Saboda haka mu kiyaye wayannan zuruf azzamaniya wal makaniya, da su ake samu duniya, da su ake samu lahira. Saboda kullum za a ce a wani lokaci mutum ya aikata laifi. In baka aikata laifi da safe, za ka aikata laifi lokacin hantsi, ko da rana, ko da yamma, ko da dare, ko lokacin sahar. Sahar ma shine lokaci daga shi sai alfajiri ko alfijiri ko. Duk lokutan nan gaba ɗaya ba a so a ganka a yi finding ɗinka wanting a cikinsu. Ana so a ganka kana shirya lahiranka a cikinsu. In duniyar ma za ka shirya, ka shirya shi don ya taimaka maka na zuwa lahira. Duniya ba a cin duniya don a zauna duniya. Da yawa ba su gane abubuwan nan ba. Wani ka da ya damu da duniya kamar komi na duniya. Abin da mun sha gani a nan da na fito, akwai wani makwabci na mai kusa da ni da ya zo ya gina gida, lafiyayyen gida, ya gama gina har yana wato shiri na bikin shiga gida, sai je accident. Daga nan kuma sai ya mutu. Sai magana yadda za a raba gidan ake ta tattaunawa. To yanzu in ba in kuɗin na barna ne ya samu wannan abun, magana mai ake yi kuma? To duk laifin da mutum zai aikata wanda ke kai wuta, kuma duk laifin da mutum ke aikatawa da ke kai aljanna, a cikin zuruf ɗin ake yin su. Shi yasa Allah ya hikiman da yasa Allah na ta rantsuwa da kaza, ya rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa da lokacin hantsi, ya yi rantsuwa da yini, ya yi rantsuwa da sahar, ko ba haka ba? Ga su ko ina a cikin alƙawarin rantse na Allah da lokutan nan. Sai mu yi ta faɗi ba mu san a ce wal fajr, a ce wa layalin ashir. An gane ko? To layalin ashir din za su iya ba mutum aljanna, shi yasa Allah ya yi rantsuwa da su. Alfijir ɗin nan zai iya baka aljanna dan lokacin da ake sallah asuba. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya yi sallah asuba a cikin jami'i, Allah zai sa shi a cikin zimmatihi. Ko ba haka ba? Wato zaka shiga cikin kulawan Allah. Ka gani duk zuruf ɗin nan gaba ɗaya ba na wasa ba ne. Lokutan nan an yi su dan a yi husnu, yani abin nan, yani husnu istimaliha, a yi amfani da su, yi amfani mai kyau. Jama'a, an gane ko? Na'am. Sai ce fa kama ya harifu tujjar ala ihraz a'la al arbah, kamar yadda 'yan kasuwa ke kwaɗayi akan ihraz a'la al arbah, su samu riba da ke yafi sama sosai, kamar yadda suke yi min tijaratin, daga fataucinsu. Fa kadhalika al mu'minu fi tijaratihi ma Allah, haka nan ma mumini wajen kasuwanci da yake yi tare da Allah. Allah ne ya tabbatar mana cewa kasuwanci, ya ce ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yace tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Amwalikum, dukiyoyi, da kanku ma ku fito, da su ake nema aljanna. Ba za ka ce dukiya kawai kana da shi ka bayar a za a yi maka sallah. Wa zai yi maka sallah? Doctor, idan mutum ya yi maka sallah, kana biyan kuɗi a yi maka sallah, za ka shiga aljanna? Anfusikum, wallahi sai ka fito, ko wane ne kai.
Akwai lokacin da dukiya ke amfani, akwai inda dukiya ke amfani, akwai wanda kai da kanka ba ka ce kai ka yi mun azumi in huta, sai ka shirya. Da duk abubuwan nan gaba ɗaya da su ake zuwa aljanna, da su ake shuka wato ainihin riba na aljanna ɗin. Jama'a, an gane ko? Na'am. Ya ce ra'asu malihi huwa umuruhu wa waqtuhu. Jarin mumini, jarinsa, capital nashi shine menene? Shine rayuwanka da kuma lokacinka. Da su ake zuwa lahira. Jama'a, an gane ko? Da su ake zuwa lahira. Fi hadhihi alhayat, a nan duniya din ma. Falyahris ala istismarihi amsal al-istismar. Saboda haka kayi kwaɗayi, kayi investing ɗinsu, investment mai kyau. Wannan shine kawai tunatarwa da muka zo mu yi ma juna. Mu yi investing lokutan nan, best investment. Mun san wannan zamani an zo mana da social media. Ka zama very careful wajen ta'amuli da social media. Social media zai iya kai mutum wuta, social media zai iya kai mutum aljanna. Yadda kai amfani da shi, haka za ka gamu da ainihin sakamakonka nan gaba. Jama'an gane ko? Na'am. It wal yahris ala istismarihi amsal al istismar. Mutum yayi ƙoƙari yayi investing lokacinsa, investment mai kyau, li yahuza a'la al arbah, saboda ka samu riba da yafi ɗaukaka sosai. Na'am. Bayan wannan, wal faragh ni'matullah. Al faragh za mu iya fassara shi da zaman banza, kuma za mu iya fassara shi da leisure time, lokacin da mutum ke zama baya aikin komi, shine alfarag. Alfarag, annabi ya yabe shi har ya bashi ma'ana mai an-ni'ma. Yace wa ma akthar man dayya hadhihi an-ni'ma. Da yawan mutane sun tozartar da wannan ni'ima na zama ba a aiki. Akwai mutane da daman da Allah ya sauƙaƙa musu, Allah bai haɗa su da wahala na yawan motsi-motsi sosai, kuma saboda abun na shigowa, ni'iman yayi yawa, amma kuma a maimako su yi amfani da wannan daman su fara karanta hizibi kaza zuwa hizibi kaza, a yi azkar na hailala, a tashi a yi ziyara ga 'yan uwa, a je a gaida abin da marasa lafiya. Ɗazu na ji ana magana za a je kurkuku a yi kaza, an zo da jana'iza ka je ka bi. Ina shi kullum sai ya rufe kansa a gida, sai danne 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 har ya danno abin zai shigar da shi wuta kawai. Jama'a, an fahimci bayanin ko? Na'am. Sai ce ma akthara man dayya hadhihi an-ni'ma, ma akthara, ma at-ta'ajjubiyya. Da yawa mutane na mamakin da mutane da dama suka tozarta wannan ni'iman da Allah ya yi mana na zama babu aiki mai wahala. Da yawa wallahi ba su yi amfani da shi ba don neman lahira ba. Fa fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya da su, qala, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'matan, akwai ni'imomi guda biyu da Allah ya yi mana mu ‘'ya'yan Adam, amma kuma maghbunun fihima kathirun minan nas, ana samu galaba a cikin wa'innan ni'imomi guda biyu, ana samu galaba akan da yawa daga cikin mutane. Ka gani magana da yawa, ya kamata mu jawo hankali zuwa ga kalmar da yawa. Da yawa suna fada cikin wannan tarko. Menene ni'imomi guda biyun da Allah ya yi mana da ainihin ana samu galaba da su ga ainihin akan da yawa daga cikin mutane? Sai ya ce me? As-siha wal farag. As-siha, ƙoshin lafiya, wal farag shine wato leisure kenan, lokacin da kake zaman da babu aiki, babu komi. Ga su ni'ima ne ne Allah ya baka. Allah ya baka as-siha, ya baka ƙoshin lafiya. A maimako ka yi amfani da su ka nemi lahira da shi, ko a'a ma ka nemi duniyan kama da shi ta fuskar halaliya, wallahi wani sai abubuwa na haramu kawai yake amfani da su. Saboda inda ce kana cikin rashin, kana kwanciya a asibiti, za ka yi tunani ka je hotel da karuwa? Za ka yi tunani ka je ka aikata, ka sha giya?
Ko menene in kana cikin damuwa? Amma Allah ya baka ƙoshin lafiya, ka ni babban ni'ima ne. A maimako ka yi amfani da shi wajen nima lahira, sai ka tozartar da wannan ni'ima ɗin. To su ne Annabi ke bayani a nan cewa akwai ni'imomi, kaloli ni'imomi guda biyu da Allah ya yi ma ɗan adam, amma kuma ana samun rinjaya a kansa, akan da yawa daga cikin mutane wajen ni'imomin nan guda biyu. Sai ya kawo ni'imomin guda biyu cewa su ne as-siha wal faragh, su ne ƙoshin lafiya. Da yawa suna da su da shi, amma kuma bai da amfani gare su. Haka za su ci gaba da shi har zuwa lokacin da za su shiga damuwa, rashin lafiya ya zo na babu waraka, babu ba iya tashi a yi nafila, kuma babu na dare, babu na yini, masallacin ma wata rana da ƙyar za a iya zuwa. Shi yasa Allah ke cewa, Annabi ke cewa, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka nima sanuwa a wajen Allah, ka sannu, wato Allah ya san ka fi raha, a lokacin da kake cikin jin daɗinka, lokacin da babu rashin lafiya. To ya'rifuka fi shidda, a lokacin da kake shiga adversity, Allah kuma sai ya san ka, sai ainihin ya taimaka maka. Kuma duk abubuwan da ake yi, da wannan Annabi ne ya karantar da mu wannan. Yana da cikin abin da Annabi ya karantar da mu na cewa wa'innan abubuwan da ka saba yi lokacin da ke cikin ƙoshin lafiya, ana nan daga baya sai rashin lafiya ya zo ya shiga, yanda aka saba baka ladan za a ci gaba da baka. Ko ba haka ba Annabi ya karantar da mu? Tun da ka saba, ya zama kamar wuri a gare ka. Yanzu kana so ka tashi ka yi, baka iyawa. Wani ba iyawa saboda ainihin rashin lafiya, wani kuma ba iyawa saboda tsufa. To sai ka kai lokacin da ka tsufa sannan za ka yi ta'arrufi ila Allah? Ba za ka iya kuma ba. An gane ko? Ba za ka iya abin nan ba. Shi yasa Allah ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah sai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kaji ko an ce mu ciyar, mu ciyar tun yanzu, a ciyar. Anfiqu mimma razaqnakum, daga ciki abin da muka arzuta ku, ku ciyar tun gabani min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut, mutuwa ya zo ma ɗayan ku. Dan dole haka da muke a nan, dole sai mutuwa ya zo. Ba mamaki ku ji an ce gobe na mutu, ko Alhaji Bello ya mutu, ko Dr. Jibril ya mutu, ko Dr. Gumel. Abun dole ne. Shine Allah ke cewa wa anfiqu min qabl, tun gabanin mutuwan nan ya zo, a cikin lokacin nan da aka ba mu yi amfani da shi mu ciyar. Saboda in mutuwa ya zo, fa ya kula, a wani lokacin zai ce rabbi laula akhartani. Laula a nan ya zo laula, bai ce laula tu'akhiruni. Wannan ɓangare na lugha kenan. Nan ya ce laula akhartani. In ka ce laula tu'akhirni, to wannan zai zama a targib. Amma laula akhartani a tawbih, kana yi ma Allah tawbih, kana zargi me yasa baka jikirta ni ba. Ka san laula in ya je da fi'ili madi, idan laula ya je da fi'ili madi sai a ce na faɗa ne. Amma laula in ya je da fi'il mudari za a ce na roƙo. In ka ce laula akhartani, an gane ko? Wato nan dai tahdid da ya zo a nan, amma mafi yawancin laula ya zo yana zuwa na taubih. Inda ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa ba su zo ba? Karin nan yana taubih, yana faɗa kenan ko? To a nan mutum zai kama roƙo Allah, laula akhartani, nan na tahdid, yana roƙo Allah, Allah ka jinkirtar da ni mana ila ajalin qaribin, zuwa lokaci, kan lokacin da muke magana, qaribin mai kusa sosai, fa asaddaqa, ai fa atasaddaqa, in samu in ba da sadaka, wa akun min as-salihin, kasance cikin mutane as-salih. Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta rai, kowane nau'i na rai. Tunda an ɗauki rai na Annabi, ballantana ma naka, menene naka? Lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa, in lokacin ka yayi shikenan, ajali ya zo shikenan. Wallahu khabirun, Allah masani ne, Yan expert ne bima ta'malun, ga abin da kuke aikatawa. Duk abin da kowa ke yi, Allah na kallo, kuma da su za a haɗa a yi mana hukunci da su a ranar kiyama. Jama'a, an gane ko? Sai ce wal mar'u mas'ulun an waqtihi bayna yaday Allah yawm al-qiyama. Mutum za a tambaye shi dangane da lokacinsa gaba ga Allah ranar kiyama. Kowa sai an tambaye shi lokacin nan da aka baka. Allah ya ba wasu, na wasu ya fi dogo fiye da na wasu, ya fi tsayi sosai fiye da na wasu. Wani shekara 2 ya yi bar duniya, wani 2 minutes ya a duniya, wasu second sun kai a duniya, wani ma muna tare da wasu adam wani har 80. Ai ni'ima ne, ba ƙaramin ni'ima ba. Kuma ka tuno da cewa wallahi sai ka ba da amsa wannan 80 years da aka baka, sai ka yi bayani me kai, sai ka yi bayani abin da kai da shi gaba ga Allah ranar kiyama. Kai da kake da 40, 50, 60, biyar, 10, wallahi kowa gwargwadon da anka baka kuma gwargwadon da zaka yi bayani. Ashe kenan duk wanda ya samu up to 60 years a duniya, 70 years, bai shiga aljanna ba, duk da wa'annan garaɓasosin da Annabi ya zo mana da su, baka samu aljanna ba, akwai damuwa. Wallahi akwai damuwa. A tashi tsaye a gano magana nan da kyau. An gane ko? Ya ce wal mar'u mas'ulun an waqtihi, za a tambaye mutum dangane da lokacinsa bayna yadayi Allah yawmal qiyama, gaba ga Allah ranar kiyama. Kama fil hadis, kamar yadda ya zo cikin hadisi nan da Annabi ya ce la tazulu qadama ibn Adam ko qadama abdin ko yawmal qiyama hatta yus'al an umrihi fi ma afna. Wato diga-digan mutum ba zai gushe ba daga kan sirati har ya wuce zuwa aljanna, ba zai taɓa yiwu ba sai an tambaye ka dangane da shekarunka. Fi ma afna, ina ka ciyar da shekarunka, ina ne kai spending ɗin shi, sai ka yi bayani. In shekara 10 ka samu, gwargwado na 10 za ka tambaye. In shekara na 30, gwargwado na 30. In 40, masu murna cewa sun kai 100 da menene, babu abin murna nan fa. Za ka je ka ba da ansa akan shekara 100 da aka baka, ni'iman da Allah ya yi maka na shekara 100. Firdausi ne ka samu ko ƙaramin aljanna ne ka samu da shi? Ba abun farin ciki ba ka zo yana birthday. Menene birthday? Subhanallah, akwai damuwa yanzu. Ina mamaki yanda da yawa waɗanda ban taɓa zato cewa za su damu da abubuwa na Yahudancin nan, yanda abin ke yaɗuwa. Ka ga malami wai shi ma wai birthday yake. Menene birthday? Na Annabi man da ya fi kowa daraja, malamai sun ki yadda ma a yi, ana nana ta cece ku ce, wancan su ce sai an yi, wancan su ce ba za a yi ba, ballantana ma na kato kawai. Akwai problem. Wani birthday, birthday, kaga yadda ake magana nan, kaga mutum kammalallen mutum, dattijo, za a yi birthday ɗina, da Allah ka zo. Inda ma abun ke ban takaici, sai ka je sai ka tarar an zo an taru da mata tsiraru da menene. Me amfani da wannan? Da shi zaka gode ma Allah ni'iman da ya yi maka? Da wannan shirmen zaka gode ma Allah? Ba za ka je ka yi birthday ɗinka, ka je ka siyo mota ka kawo ma masallacin abin nan kado, ka ce gashi a yi ta gudanar da abubuwa. Ka gan fanka da bai aiki, ka ce gashi, sai ka kudurta Allah na gode ma da ka ƙara mun shekaru. Ka zo kana wani shirme, yana yankan cake, kana menene. Ba fa nan kaɗai ba, rayuwar ma gaba ɗaya yana lalacewa fa. Za a yi ɗaura aure, ka gan musulmai suna sa abin nan wedding gown da mene ana wai yaushe, wane ne ya yi mana wannan abu? Who did this to us? Who did this? Akwai matsala fa. Wasu ba su lura da abubuwan da ke gudana yanzu. Na ce maka akwai rana ba da daɗewa ba, akwai ranar da nake zaune na ɗauko handset ɗina na kunna, wani ya tura mun wai inda abin ya ban tsoro ma, wai Hausawa ne kuma. Dan na buɗe abin sai na ji ana Hausa, wai nama mutum aka soya da kyau, ana yanko shi, wallahi kamar an yi rago, ana yanko, wacce ce ba ni ba, akwai da wacce ce a bashi. Na ce wai ina me ke faruwa? To ba wasu nan da malamai ke yi, ina sun ka ce me ke faruwa? Rasa gane ina ne aka samu damuwan. Za ku zan gaya mana inda aka samu damuwan nan gaba kaɗan, saboda lokutan da aka ba mu yi amfani da su, mun tozartar da su gaba ɗaya. To shi yasa yanzu sai da mu yi ta kuka, saboda abubuwa na ƙara muni. An gane ko? Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih.
Yace wannan hadisi mai kyau ne kuma ingantacce ne. Sai muka ce wa ida'atul awqat launu min alwan al-uqubati ilahiyya. Da nake so in magana. Tozarta, kaga musulmi na tozarta lokaci. Wani nau'i ne na azabar da azaba da Allah ke yi ma babu. Ranar da ka gani ana abubuwa na musulunci kana ta baya, kana aikata barna ne. Wannan magana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Da zara ana abubuwa na addini kana tozarta lokacinka da yawa, ko Qur'ani ma mutum ya kai shekara 60 bai iya karatu al-Qur'ani. Ka rasa gane me yasa ba za ka iya karatu al-Qur'ani. Kuma kana tozarta lokacinka. An gane ko? Qala Ibn al-Qayyim fi dhikri uqubat al-dhunub. Ibn al-Qayyim wajen ambata wato abin nan uquba na laifin da muke aikata, laifukan da muke aikata, ya ambaci daga cikin wato abin da ke zama uquba, punishment ga wani zunubin da ka aikata, akwai qillatu tawfiq. Akwai qillatu tawfiq, akwai karanci dacewa. Sai ka zo za ka yi kaza, an baka abu amma babu dacewa. An baka mulkin kasa amma babu dacewa. Sai shirme kawai ake ta yi saboda wasu laifukan da ka yi. An miƙa maka mulkin amma ga qillatu tawfiq. Ko menene duk policy da ka zo da shi shirme ne. Saboda me? Ana azabtar da kai akan abin da kai can baya. Kafin ka kai ka zama governor ko chairman na local government ko shugaban kasa ko menene, kansala ko menene. Akwai qilla, ko senator ko House of Rep ko House of Assembly, akwai qillatu tawfiq. Yawa ba su samu dace. Kana kallo, kana kallo policy da ya kamata a aiwatar a samu jin daɗi, sai ga shi ne kawai ake yi. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce yana cikin ƙofa azaban da Allah ke biyan mutane da ya aikata barna da su. Sannan na biyu sai ya ce wa fasadun ra'ayi. Duk ra'ayin da mutum ya kawo sai abin nan ba mai kyau ba ne. Da mutum kana ya yi karatu, ya yi menene, amma ya yi abin da faɗi abu ba mai kyau yake kawo. Wa khafa alhaq, gani gaskiya na ɓoyuwa, mutum bai gane, mutane na kallo da ya yi haka amma ba zai gane ba, ko ka gaya mishi abin ya koya wa shi. Sannan akwai nafratul khalq. Ba gani mutum na aikata laifin, Allah ya ga dama hanyar punishment ɗinka sai a sa mutane na da zagi a yi ta abin. Ko ba haka muke yau? Na san da lokacin da na zo arewa sabo sabo, akwai waɗanda suna magana sai kowa ya yi haka. Amma giya mu cikin dattijan arewa, wane ne ke magana yau? Wallahi yara ƙanana a yi social media an fara zane zane saboda nafratul khalq. Ba da gudu ana abin ba da kuma ba a ɗaukar mutum kamar dattijo saboda zunubi da aka yi. Ba yi amfani da lokuta aka yi abu mai kyau mu samu sakamako mai kyau. Sai gashi nan duniya ga irin sakamakon da muke ta samu kullum, ka rasa gane me ke faruwa ma a ƙasar nan ma. Yaro ma yanzu ya ba da shawara, kaga shawaran kowa ya sani, amma Allah ya riga ya ce fi qulubihim marad fa zadahumullahu marad, saboda zunubai da aka yi ta yi. An gane ko? Yace wal wahshatu bainal abdi wa bain rabbi. Ta samu al wahsha, loneliness. Ka gani mutum babu iri ka ji Allah tare da kai. In ka saba da sallar dare kana yawan yin shi, za ka ji lokaci kana yi, sai ka ji kamar duniya gaba ɗaya naka. Kana cikin sallar, musamman ma kana da Qur'ani kana yin shi, akwai yadda kake ji wani daɗi, akwai yadda Allah ke tura ma mutum abu, ka ji wannan ulfa ɗin nan na nan. Amma wahasha ɗin, loneliness ɗin shi ke sa ana magana Allah sai mutum ya fara fushi. Allah bari mu yi magana. Zunubi ya kai ka ga haka, ba kai amfani da lokacin ka ta hanyar da ya kira shi. An gane ko? Akwai wa manu ijabatu da'wa. Zunubi na hana Allah ya amsa addu'a. A kula da wannan. Wallahi zunubi da kake yi, Allah na iya hana a amsa addu'anka saboda abin da kake aikata. Sannan ga qaswatul qalb, zuciya ya ƙyanƙyatse gaba ɗaya. Ba shi misalin na kawo yanzu, dan adam ka zo kana cin nama ɗan uwanka ɗan adam. Kuma yadda abin ke ban mamaki, wai wanda ya taɓa Ɗanɗana tarbiyya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce ka taɓa ɗanɗana tarbiyya na Annabi, amma kuma ga yadda kai. Me zai kai ka ga cin naman ɗan? Qaswatul qalb. Zunubin bal rana ala qulubi. Saboda haka abun ya rufu, babu inda haske yake, wanda tana ma haske shi. An gane? Sannan wa mahqul baraka rizq. Ari albarka arziki. A gashi ba, sanatocin mu ana karawa, ana ta ƙara ba su, amma an ka gamu da su kuka suke. Haka ma members House of Rep. Gwamnoni ma ban ma san yan abun nasu ma yayi yawa, haka ake tuttura musu abubuwan kullum ma yanzu. Dan ban taɓa jin wani gwamna ya tashi ma ya ce gwamnati kaza kaza, kusan da ana kan magana. Da na adawa da na menene, kowa ya yi shiru saboda ana tuttura musu kuɗin, me sunan shi, kuɗin subsidy da aka abin nan suna ci da kyau. Ga matsalolin. Babu albarka, su ɗin ma da ke ci ba su ji, suna jin tsoro kullum. Shine mahqul baraka fi rizq. Jama'a an gane? Da yawa daga cikin mu mun tattara abubuwa, amma kuma muna jin tsoron ci. Aka ji mutum ko da bera ya ɗan motsi ko kyankyaso ya yi motsi a cikin gidan mutum zai ya rikici, babu bacci kuma. Babu albarka kuma, dan kowa ya san yadda ake kwakwaso abubuwa, yadda ake yanka a cikin gwamnati ana abin nan. Ya za ka yi wannan kuma ka samu rahama Allah? Ya za ka yi ka ji kana jin ƙarfi abin nan? Mun manta da hadisi nan na aka wannan na wuri. Ta ce, fa anna yustajabu, ya ce mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Ko ba haka ba? Ta ce fa anna yustajabu, za a amsa maka. Da ka yi ta wannan ash'asa aghbara. Ko da ana kallon ka kana sa kaya, duk ƙarya ne. Cikin zuciya da ana buɗe, wallahi da an gano akwai matsala. Saboda abu mahqul. So ya ce mahqul baraka fi rizqi, wato a share albarka daga arziki da kuma daga rayuwar mutum. Wa hirmanil ilm, hana ka ilimi, babu ilimi. Wa libasu dhul, tufatar da kai tufafi na kaskanci. In dai kana aikata zunubi, Ibn Qayyim, su ne abubuwan da zai biyo baya. Wa ihanatul adu, a sa muku ainihin wato makiyinka ya kama rena ka, yana wulaƙanta. Ihanatul adu. Shi ne, ko ba gaskiya ba? Ka ce wa dhiqus sadr, ƙirji kullum a cikin kunci yake. Wal ibtila bi qurana su, za a zo a jarabce ka da abokanai miyagu. Alladhina yufsiduna al-qalba, su ɓata zuciya, wa yudayyi'una al-waqt, kuma suna tozarta lokaci. Za a haɗa. Amma ko a haɗa ka da mutanen kirki, zai ce, "Yallaɓai, mu je mu yi kaza mai kyau." Kuma ba gashi ba, ana tunani, saboda kuna bin hanya mai kyau. Mafi yawanci wancan sai dai, a menene sabon mota da aka siya? Da tura tunanin mutane zuwa haka za a kama har mutum ya mutu ya samu mota. Ya shirya ma lahira. Wa tulul hamm wal gham, da tsawon bakin ciki da bacin rai kullum. Allah ne ya riga ya magana. Wa man yu'rid ko an dhikri ko inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dan dhiqu sadr, kullum cikin kunci mutum. Gashi da kuɗi ga abin nan. In ba haka ba, a ce mutum ka tara hoto, a ce kana da 100 billion a ƙasa, da kake nema duniya? Amma wani a wani lokacin zai rikice. Wa dhiqu sadr. Sai fara cewa ba ɗan taka a fefar duniya akwai trillions kaza. Wancan akwai, ni ma me yasa ba zan samu ba, tunda haske ya zo bari mu kai 50 trillions, kaza trillions. Haka dai za a ci gaba har mutuwa ya zo. Shi yasa Annabi ke cewa la yamla'u fa Adam illa turab. Kawai abin da zai cika a cikin Adam shi ne kasa, kabari. An gane ko? Na'am, ya ce wa dankil ma'isha, wato kunci na rayuwa. Wa kasful ba'th, ba shine ainihin condition ɗin mutum yayi muni. Da hadhihi kulluha tatawallad min al-ma'asi. Ko ina abubuwan da muka lissafa suna ainihin ana haihuwarsu daga me? Daga sabon Allah.
Saboda haka a kiyaye jama'a, a kiyaye cikin wannan lokutan da Allah ya bamu na zamani, mu yi abun ƙwarai da za mu ji daɗin duniyar mu, mu ji daɗin lahirar mu da shi. Saboda duk lokacin da aka ce maka kaza kaza, in baka ci ba za ka a ce EFCC suna kaza kaza, za ka ji tsoro in baka ci ba. Amma wani daga ci sunan EFCC, ko da ba gano na ɗashi ba, ya riga ba da rikici. Shi ne da bi kusa. Laraba suna ce kadal muribu an ya kula kudu. Mai kwankwanto ya kusa ma ya ce ku kama ni, ga ni. Ba ma san da shi ba, ba ya fara ce kada an ya kula ba, ku zo ni ku kama ni ma. Saboda ya aikata abu, amma ba ma sai ya aikata ba, amma kwankwanto ya zo ya yi mishi yawa cikin abin, saboda hum fi raibihim yataraddadun. Jama'a, an gane ko? Na'am. Sai ce wal ghafla an dhikrillah. Duk abubuwan nan suna faruwa, abin da muka lissafa gaba ɗaya, saƙon Allah da kuma gafala, wato mutum ya rabkana daga me? Daga ambaton Allah, duk suke kai ga wayannan abubuwan da muka lissafa. Kama ya tawalladu zaru anil ma, kamar yadda shukan da ake shukawa dan ana haihuwarsa daga me? Daga ruwa. Ruwa ya fara shiga ƙasa. An gane ko? Wal ihraq anil nar. An gane ko? Kuma ainihin kuna na faruwa daga wuta. Wa ida'atul waqt min ashadd qutta'i tariq. Ida'atul waqt min ashadd qutta'i tariq. Tozarta lokaci na cikin, tozarta lokaci na cikin abubuwan da ke yanke ma mutane hanya. An gane ko? Cikin abubuwan da ke yanke hanyar da mutane ke bi. Amma ka ce qati'ut tariq ko qutta'ut tariq na gaske, ana nufin 'yan gungume ke. To, tozarta lokaci na cikin 'yan gungume kenan. An gane ko? Hanya na ilallah, zuwa ga Allah, wa darul akhirah, da kuma ranar, wato gidan lahira. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim kuma yana cewa kuma ida'atul waqt, tozarta lokaci, ashaddu min al-maut, ya fi tsanani fiye da mutuwa. Mutum ka tozarta lokaci ya fi tsanani fiye da a ce ka mutu. Amma ba mu sani ba, gashi muna ta tozarta lokaci. Bi anna ida'at al-waqt taqta'uka 'an Allah wa dar al-akhirah. Tozarta lokaci na yanke ka gaba ɗaya daga Allah da kuma ranar lahira. Wato baya kusantar da kai zuwa, in kana kashe lokaci a banza ba kan tsari ba, kana nisa daga Allah, kuma kana ainihin nisa daga gida na lahira. Shi mutuwa kuma, wal mautu yaqta'uka 'anid dunya wa ahliha. Mutuwa kawai duniya kawai ke yanke ka da kuma mutanen duniya. Amma wancan, tun da baka shirya zuwa ga Allah ba tun daga duniya, in ka yanke kanka daga Allah, ka yanke kanka daga aljanna. Ashe gara ma mutuwa da tozarta lokaci. Jama'a, an gane? Wa qala aidan, Ibn Qayyim kuma na sake cewa asharatu ashiya da'i'a, akwai abubuwa guda 10 da suke tozartattu ne, sun riga sun tozarta, ba sai an sa ana ɓata lokaci a kai. La yuntafa'u biha, kuma ba za a yi amfani da su ba. Na farko shine ilmun la yu'malu bihi, ilimin da ba a aiki da shi. Duk wanda Allah ya ba shi ilimi amma bai aiki da ilimi, bai da wani amfani. Sannan ilimi ya tozarta, da ma baka yi shi ma da ya fi ma. Dole ka yi amfani da ilimi ka koya. Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da shi, karantar da mutane, karantar da mutane hanyar Allah da kuma hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Na'am. Yace na biyu, amalun la ikhlasa fi. Duk aikin da za ka yi da baka sa tsarkake zuciya a ciki ba, bai da wani amfani, da baka ma yi shi, duk ɓata lokaci. Duk wani abubuwa na nuna ɓata lokaci. Ka samu ilimi, ka yi wahala, ka gama tara ilimi, amma kuma ba ka aiki da shi. Ina magana nan sai na gan Malam Tukur. Malam Tukur mun yi karatu Usman Dan Fodio da shi. Ko da ke shi science ya yi, mu kuma mun bi hanyar na Allah zalla. Mun zauna da shi A bunk ake kira shi ko double bunk na Sahara Campus ko. Da ce iri wahalar da muka sha da iri sauran da ke cizo mu da mene ka gama, kuma a ce ilimin nan bai amfani jama'a ba. Bai da wani amfani, ka ɓata shi kuma lokacin da ka kashe a bayanin malam. Dole tun da ka sha wuya kafin ka samu abu, why not ka yi amfani da shi? Wannan lokaci ina tunawa zan je library, na fito daga makaranta na boko, duk malamin da na ja ce malam wannan ya iya fito, sai na je na sake yin wani kuma. In na gama kuwa sai in dawo wuce library. Haka muka yi kai wannan lokacin. A gashi yau mutane na karuwa da ni ma ina karuwa da mutane. Shi ne amfani abu, amma ka gama haɗa abubuwa gaba ɗaya ana maganar barna, kai ne na farko. Ni amfani wannan ka tozarta abu lokacin da kai ne ka tozarta da kai kashe kana neman abu. Jama'a, an gane bayanin ko? Sai na ce ilmun la yu'malu bihi, shi ne na farko ko? Ya ce amalun la ikhlasa fi, aiki da babu ikhlasa, gara ma kar ka yi. Ka san babu niyya, kullu niyya Allah ya saka maka, kada ma ka yi shi, ya fi maka. Wala iktida amal, aikin da babu koyi a cikin ka yi koyi da Annabi Muhammad, kai ka bata lokaci, kada ma ka bata lokacin ka. In ba za ka koyi da Annabi, sai ka yi koyi da magabata, ya suka fahimci abin daga Annabi. In ba shi za ka yi ba, kana ɓata lokacin ka. An gane ko? Na uku, malun la yunfaqu minhu, dukiyar da ba a ciyarwa da ciki. Allah ya maka arziki, baka ci ba, baka bari mutane su ci. Yan ba wannan dukiya, malun la yunfaqu minhu, ga dukiya an tara, baka ci ba, baka bar mutane su ci. To shi yasa yara ne wannan sa samu guba ba shi mutu ci. An gane ko? Wala yastamti'u bihi jami'u, mai tara dukiyar nan baya jin daɗin dukiyar nan fi duniya, a nan duniya. Wala yuqaddimu amama, sannan bai gabatar da dukiyar nan gabansa ila al-akhirah, zuwa ga lahira ba. Gashi dukiya yayi yawa, amma kullum abincin da yake ci shine abincin da ina irin matan da ke yaran matan da ke sayar da abinci ana sa a kwano ana yawo. Daga mutum ya tara arziki sosai, ba zai je gida ya shirya a shirya mishi abinci mai kyau ya ci, irin wannan yake ci ya ci. Ni amfani da wannan dukiya shi ne money is road ko? Eh? Okay, goro goro. A duk gaba ɗaya, duk abubuwan nan gaba ɗaya, irin wannan dukiyar lokacin da an ka amfani neman su bai da wani, tunda bai kai zuwa ga lahira. Jama'a, an gane ko? Na'am. Na huɗu ce qalbun farigun min mahabbatillah. Zuciyar da ya wofi daga son Allah, wannan zuciyar bai da wani amfani. Duk zuciya da bai son Allah, zuciyar banza ne. Su ne suke lalata mana zamantakewa, ba su bari a ji daɗin zaman. Kullum sharri upon sharri suke kula, makirci upon makirci. Don duk wanda yake da zuciya irin na Allah, wallahi za a ga mutum ya tuno da Allah, ko ba haka ba jama'a? Wa shauqu ilayhi, sannan kuma zuciyar da bai da shauki zuwa Allah, sai matsala. Wa qad ya ce wa menene wal uns bihi, wato zuciyar da bai nima al uns, ka zo kana ainihin ka yi familiarizing kanka da Allah ko da yaushe, in kana nema kana ɗebe kewa ta hanyar mu'amala da Allah, hanyar ni ina magana nan karatu sallan dare na cikin inda abin da ke bayyana. In ka saba yin shi, wallahi kana karatu da wani lokaci sai ka ji mai kuma ka gaji kana karatu, amma wani daɗi da zai rasa kana gaji. Da rana kuma ka tuno cewa ai jiya da dare na yi nafilan dare, sai wani shauki kuma ya shigo ka, son Allah ya ƙaru. Amma ka zauna baka komai haka, kana ɓarnar da lokacin ka ga bacci kawai, babu komai. Da haka za ka samu abin nan ko mai ta'alimu muta'allimu tariqu ka haka ya ce alala tanalu ilmu illa bi sittatin ko sai ce wanda lisa ba su gaba ɗaya. Dole sai ka bi abu. Sannan ce ya ce man daqqal baba walajja walija, wanda ya kwankwasa ƙofa, ko kana roƙon Allah bai maka, ka kwankwasa ƙofa ba buɗe ba, Ya ce walajja, sai ka nace, ci gaba da kwankwasa, walija za ka shiga. Wannan shine, ko da kana menene, ka sa kanka ka samu kusanta zuwa ga Allah, ta haka za ka ci nasara a duniya. An gane ko? Na biyar ce wa badanun mu'attalun bi ta'ati. Ga gangan jiki lafiyayye, amma gashi babu biyayya ga Allah, ba a biyayya Allah da wannan, wa khidmati, da kuma ba a hidima zuwa ga Allah da wannan, sai matsala. Wa mahabbat la tataqayyad bi ridal mahbub, ke kama soyayya wanda baya haɗe da ainihin yarda na wanda ake so, na Allah, wa imtithal awamir, da kuma bin umarnin Allah babu shi. Soyayya naka babu ruwanka, kana jira ce wancan malami ko wancan boka ko wancan menene, akwai damuwa. Dole ka mai da komai zuwa ga Allah. Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Kuna son Allah, ku bi annabi. Kuna bin annabi, yuhibbukum Allah, Allah zai so. Sai kenan dole sai ka bi annabi. Sharadi, in kuntum, kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah. Annabi sai ce fattabi'uni. Annabi ka gaya musu, ku bi ni, dan ni ne mai riƙe da fitila, zan haskaka muku hanya na zuwa ga Allah. Kuma in haskaka muku hanya, kuka fara gani haske, banci da kuna cikin duhu, yuhibbukum Allah, hasken nan zai sa Allah shi kuma sai ya so. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. An gane ko? Wa waqtul mu'attal an istidrak, wato mutum ya tozarta lokacin, har wanda yake barnar da lokacin, ya sakacin na har ya gano cewa, wato bai gane ba, ya riga ya gama da kansa. Sai matsala. Au igtinamu birrin, ko mutum ya barnar da lokacinsa har ya kasa gano yadda zai samu mai igtinamu, amfani da menene, yin aiki na ƙwarai, au qurba, ko nima kusanta zuwa ga Allah. Duk gaba ɗaya baka yi abubuwan nan ba a cikin lokacin da aka yi Allah ba. Sai matsala na farko ce wa fikrun yajulu fi ma la yanfa. Tunani ya zo yana ta yawo da abin da bai da amfani. Ka gama babu amfani na duniya, babu amfani na lahira. Duk Allah, samarin mu nake so yi magana. Menene amfani a zo ana ta surutu? Chelsea ne za su ci, mu da Chelsea za mu ci. Masu ƙwallon da su ake biyan kuɗi ko sisi ba za a baka ciki ba. Wasu har faɗa ba su da yi, wasu har rashin magana ba da iya shiga tsakanin akan mai suwa ita su suka ci. Wannan ba shi ne mana ake abin nan. Ko duniyar ka bai amfane ka ba. Mene mu aje lahira, duniyar ka ma, Ronaldo ya yi samu kwangila na kaza, ya samu kaza. Kai da kake so Ronaldo, amfani ne ka samu shi? Ronaldo nawa yake turo maka? Nawa? Kuma a kula a kiyaye. Sa'annan sai ya ce na tara ko? Ya ce wa khidmatu man la tuqarribuka khidmatuhu ila Allah. Ka zo kana hidima ga wanda hidimansa ba zai matsantar da kai kusa zuwa ga Allah. Ba ta lokaci. Ko wane ne shi? Kana hidima da mutum, hidimar da kake yi mishi ba zai matsantar da kai zuwa ga Allah, ka guje shi. Saboda mai ƙarshen rayuwar ba ka tara ba, za ku koma cikin masu jayayya a cikin wuta. Wa qala alladhina kafaru lil ladina, wa qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu, ay ta jayayya ta ka amfani ne. Duk wanda hidimansa ba zai taimake ka ta wani hanya na ka so Allah, kiyaye wannan mutum. Duk abin da zai sa ka yi hasarar duniya nan, wato ka yi hasarar lahira daga nan duniya, wallahi ka yarda. Ko menene wannan abu? Wallahi duk abin da zai sa ka yi hasarar lahiranka daga nan duniya, ka guji wannan abu. Ko wane ne shi? Saboda can alladhina istakbaru da alladhina stud'ifu, za a yi ta jayayya. Kuma gaba ɗaya za a ce to gaba ɗaya ku wuce ma zuwa wuta. A ƙarshe abu, ya amfani ka zo kana ɓata lokacin ka. Na'am. Na Wala ta'udu alayka bi salahi dunya. Kuma mu'amala da shi kuma, wato wani abu da zai kyautatu naka na duniya, kuma mu'amala da shi ba zai jawo maka wani abu ba. Yi amfani mu'amala da shi kuma akwai problem. Sannan na 10, ka ce wa khawfuka wa raja'uka liman nasiyatuhu biyadi. Ka zo kana jin tsoro kuma kana buri, kana fata ka samu daga wanda nasiyatuhu, gashin goshi ko shine nasiya ko, biyadillah, hannun Allah yake. Allah ne ke jan shi, kuma kai kuma kana so. Menene ya kamata mu gano wannan? Da shi za ka samu tauhidi mai kyau, da shi za ka samu tawakkuli mai kyau, da za ka yi rayuwa na tsatsiya, rayuwa a duniya wanda ka san duk yadda wata rana, kamar ina ganin ranar last Saturday, Asabar da ya wuce, ba wannan Asabar ba, wancan Asabar, na Disamba, ya gayyace ni zuwa Zaria inda aka yi naɗi mai sunan shi sarauta na Sardaunan Zazzau. Abubuwan da suka faru a wani wajen, ni wallahi tsoro ya bani. Ni na je waje a matsayina na National Mosque Imam ko ina zuwa an rufe ƙofa, su ba da wannan suna nan, ga 'yan sanda, ga menene, aka ki buɗe. Ana ce wannan fa limami na National Mosque, na ga babu wanda ya damu da ni, ce ana nan sai ga Goodluck Jonathan. Wallahi Goodluck Jonathan ya yi minti 15 suka ki buɗe. Kakara ta ku buɗe, a buɗe, ga Goodluck. Ya fi minti 15. Daga baya ne aka yi wani dabara. Wasu manya kuma ina ne na kallon wasu manyan manya, tsofaffi tsofaffi gwamnoni, ga kuma gwamna na Bauchi State Mu'azu ko, ga kuma gwamna na Kaduna State, ga wancan, kowa na sassaye, ba ma wanda yake kallon su. Goodluck da ma wanda ya shugaban kasa ma gaba ɗaya, wallahi ki buɗe shi. Sai na koma ya ce, a ashe wannan ni na ni bera ne ma ko kuma ashe drama ne na gaskiya ke. Da farko a ce National Mosque, ce National Mosque, shugaban kasa ma gaba ɗaya ba. Sai na koma gefe da gano cewa lallai na koma matsayi da nake kai. Sai daga baya aka ce to a wuce da shi Goodluck. Aka zagaya, aka bi ta wancan gefe ta bayan gida, ban san ba ya aka yi same shi. Kusan wanda ya fi ban tsoro, daga nan na ci almulku lillahi. Ana nan sai gwamnan Kaduna sai shi ma ya ce to, ya ce bari in gani ko za ku tozarta shi, ba yanzu yake ba shi mulki, wannan ba fama ba, inda ai Rufai da mai ba ku yi mishi, amma wannan bari in gani. Wallahi da ya zo ko shi ma ya mishi. Wallahi da ya tsaya, sai na koma gefe yana abin sai ya yi shiru yana ta wani abu haka, ka san ga iko ga komi kuma an wulaƙanta mutum. Na shi dai bai yi yawa irin na wancan ba, dan nashi kamar an so a haukace, ana taɓa kamar a saukar da ƙofar ma gaba ɗaya. To albarkacin sa da ci kuma daga ba da haka za ka buɗe zai shiga, ah imam, kai ma ka zo ka bi shi yadda na su ma na yi. Duniyar nan babu komai a ciki ba. Wai yadda na yi ta kallon mutane a wurin waɗanda da su ne ke girgiza Najeriya da kyau, ga su daga ga wannan wajen ma ba su da duk ba ta su gaba ɗaya mun mutu. Wallahi ba ta an cire musu ba ta gaba ɗaya. Yace wai rayuwar, wato da zan zama shugaban kasa da haka zan zo koma. Baka san zunubai da ka aikata saboda ka zama shugaban kasa, a ƙarshe rayuwa wata jahannama za ka mutu. Jama'a, ku kiyaye kan alaikum anfusakum. Na'am. Sannan sai ya ce wa huwa asirun fi qabdati ay nasiyatu bi yadillah. Mutumin nan kuma kamar kamun yaki ne cikin hannun Allah. Allah na sarrafa mutum yadda ya ga dama. Shi kadai ne ba a yi ma haka. Shi kadai ne, babu wanda ya isa. Shi ne ke yi. Ƙarshe ya faɗi.